Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Lahadi, 25 ga watan biyu na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaranmu na hantsi. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa yayin da ake neman sauya tsarin mulkin Najeriya, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya yi martani. Tsohon shugaban ƙasar ya ce karkatar da mulki da arzikin ƙasa zuwa jihohi da ƙananan hukumomi shine kaɗai mafita. Ya ce dole a manta da tsarin da ke baiwa gwamnatin tarayya ƙarfin iko akan komai. Haka zalika ya ƙara da cewa hakan shine kaɗai zai iya dawo da martabar Najeriya da kuma tattalin arzikinta da samun sauƙin wahalhalun da ake ciki a faɗin ƙasar. Olusegun Obasanjo dai ya ba da shawarwari da dama da kuma mafita da idan an bi za a samu mafita a cikin halin da ake ciki a faɗin Najeriya. Al'umma dama na duba martanin da Obasanjon ya yi, inda suka ce kalaman da ya yi masu muhimmanci ne wanda ya kamata hukumomi su duba da kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Yayin da ake cikin mawuyacin hali, jam'iyyar NNPP ta buƙaci haɗin kai, inda ta bayyana cewa ya kamata 'yan Najeriya su taya shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu addu'a ne, ba soke-soke ko kuma zage-zage da mugun fata ba a ƙasar. Haka wanda ya assasa jam'iyyar NNPP ɗin ya bayyana cewa abin da ya kamata 'yan Najeriya su mai da hankali a kai shine addu'o'i a shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, tare da yin addu'a a faɗin Najeriya, inda ya bayyana cewa hakan kawai shine zai kawo mana mafita da kuma samun sauƙi a cikin ƙasar. Ana zargin Bola Ahmed Tinubu da nuna girman kai wajen cire tallafin man fetur daga hawansa kan mulki. Mintuna bayan rantsar da shi sabon shugaban ƙasar Najeriya, ya nuna shi ne yake riƙe da madafar iko. Bashir Dabin Lawal ya ce bai dace a soke tsarin tallafin man fetur ba ba tare da an tuntuɓi kowa ba, inda ya bayyana cewa ya kamata kafin a soke tallafin man fetur ɗin a yi zama, ganin cewa kowa ya faɗi manufofinsa da kuma illar da abin zai jawo. Amma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da rantsar da shi ya cire tallafin man fetur ɗin nan take. Hakan ya jawo Najeriya ta faɗa cikin wani mawuyacin hali, yayin da al'umma da dama ke faɗin cewa sun shiga wani mummunan yanayi ganin yadda aka cire tallafin man fetur ɗin karo ɗaya. An yi ta yaɗa jita-jitar cewa Qatar ta yi fatali da buƙatar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na ziyartar ta da kuma ganawa da ita wajen ƙoƙarin zuba hannun jari a ƙasar, inda aka bayyana cewa Qatar ɗin ta yi fatali da ganawar da Tinubu ya shirya yi da ita. Shugaban jam'iyyar APC a Najeriya Dr. Ganduje Umar ya sha alwashin tarwatsa PDP a jihar Edo. Ganduje ya ce alamu sun nuna za su lashe zaɓen gwamnan da mummunan kaye saboda ɗan takararsu. Wannan na zuwa ne yayin da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓen a jihar Edo a wannan shekara, inda al'umma dama suka bayyana cewa jam'iyyar APC ɗin na samun rinjaye, sannan na samun ɗumbin magoya baya, musamman ma a cikin kwanan da a jihar Edon, inda a kwanakin baya dai aka bayyana cewa jigajigan jam'iyyar PDP sun yi tururuwa zuwa cikin jam'iyyar APC ɗin. Wannan na nuna cewa APC za ta iya lashe zaɓen jihar Edon. Sai dai masana dama sun tofa albarkacin bakin su ganin yadda jam'iyyar PDP ɗin take da ƙarfi a jihar Edo, inda suka bayyana cewa ƙwace mulki a hannun jam'iyyar PDP a jihar Edo ba ƙaramin abu bane mai ƙauri, inda suka ce jam'iyyar PDP tana musu abin da ya kamata. Haka zalika sun ce gwamnan ya san ya kamata, ɗan takarar da aka tsere ma a yanzu mutum ne wanda ya dace su zaɓe shi. Sun bayyana cewa wannan zaɓe PDP ne za ta yi nasara a jihar Edo, yayin da muka zanta da wani shugaban jam'iyyar PDP ya bayyana mana cewa daga yanayin yadda al'umma suke tururuwa wajen kamfen ɗin neman zaɓen su, ya tabbatar wa al'umma cewa su ne za su yi nasara. Wasu fusatattun fasinjoji sun gudanar da zanga-zanga a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Sun yi zanga-zangar ne saboda tsaikon da aka samu wajen tashin jirginsu zuwa Legas. An tsara za su tashi ne da misalin ƙarfe 1 na rana, Amma suka shafe fiye da awa 5 a filin jirgin suka yi cirko-cirko. Hakan ne sa suka gudanar da zanga-zanga ganin yadda suka nuna cewa an musu halin ɗa'a ba. Sun bayyana cewa an yaudare su, inda aka bayyana musu cewa za su tashi tun da misalin ƙarfe 1, yayin da a cikin akwai 'yan kasuwan da suka koka ganin cewa suna so ne su yi sauri su je su yi sayayya su dawo cikin jihar Kano ɗin. Mai fafutukar kafa ƙasar Yarabawa Sunday Igboho ya zargi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da kisan mahaifiyarsa. Igboho ya kuma zargi tsohon shugaban ƙasar Najeriya da neman ganin bayansa da iyalansa. Har ila yau ya shawarci Yarabawa su tashi tsaye don ƙwatar haƙƙinsu daga hannun mamayar Fulani da suke musu. Idan dai ba a manta ba, a kwanakin baya ne Sunday Igboho ɗin aka kama su a garin Kwatano yayin da yake ƙoƙarin shirin tsallakawa ƙasar waje. Rahotanni sun nuna cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fi magabacinsa Buhari yawan tafiye-tafiye a watannin taran farko da suka yi a karagar mulki. Tinubu ya shafe tsawon kwanaki 71 a Turai daga lokacin da ya karɓi mulkin Najeriya zuwa yau da yake da watanni 9. A lokacin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari kuwa kwanakin shi 51 ya yi a Turai cikin watanni taran na farko, inda aka bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari yawan tafiye-tafiye, inda aka bayyana cewa ya kamata ya mai da hankali ne wajen ganin ci gaban Najeriya da kuma fidda halin da cikin halin da take ciki. 'Yan majalisu 18 cikin 24 sun tsige kakakin majalisar jihar Zamfara Bilyaminu Maroƙi saboda wani babban al'amari, inda suka bayyana cewa za su bayyana dalilin da yasa suka tsige shi nan ba da jimawa ba da zarar sun kammala bincike. Rahotanni sun rawaito cewa Qatar ta soke ganawa da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a ƙasar saboda rashin yarjejeniya. Sai dai ma'aikatar ƙasashen waje ta yi martani kan jita-jitar, inda ta ce Tinubu zai ziyarci Qatar ɗin. Ma'aikatar ta ce shugaban zai ziyarci Qatar don ganawa ne kan zuba hannun jari da kasuwanci, inda masana da dama suka bayyana cewa amma an soke ganawar nasa. Ƙungiyar ECOWAS ta janye takunkumin da ta ƙaƙabawa jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. An ƙaƙabawa Nijar da wasu ƙasashen Afirka takunkumin ne bayan sojoji sun yi juyin mulki. Sai dai bayan taron ta na jiya Asabar, ECOWAS ɗin ta lissafa takunkumai takwas da ta janye wa Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, inda aka bayyana cewa hakan zai kawo sauyi a cikin halin da ake ciki a ƙasashen. An sanar da cewa 'yan Najeriya dama za su amfana da tallafin naira 25,000 da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu za ta bayar don rage raɗaɗin da ake ciki, inda aka bayyana cewa gwamnatin ta yi hoɓɓasa wajen ganin cewa ta ceto mutanen da suka tsunduma a cikin wannan hali. 'Yan bindiga sun sake kai hari a jihar Sokoto, inda suka salwantar da rai tare da yin garkuwa da mutane da dama. 'Yan bindigan dai, idan ba a manta ba, a dan kwanan suna cin karensu babu babbaka a cikin jihar Sokoto da ma Zamfara da ma kewaye baki ɗaya. Haka zalika 'yan bindigan sun kashe ɗaya daga cikin mutane bakwai da suka sace daga Guduru a Abuja. Sun kashe mutumin ne bayan iyalansa sun kai musu naira miliyan 20 da kayan abinci. Haka zalika 'yan bindigar sun yi barazanar kashe sauran mutum shida idan ba a kai musu naira miliyan 230 ba. 'Yan bindiga dai a kwanan nan sun zafafa kai hare-hare a cikin babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja.